Ba. Saboda haka wannan ba matsala ba ce. To amma shin za a fara kuma? Sannan ga hadisin Abu Huraira sananne ko, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'ala. Da ya ce fa idza qala abdi bismillahir rahmanir rahim ba, ya ce fa idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah hamidani abdi. To amma za a fara da bismillah ko ba za a fara da bismillah ba? To nan ne saɓani. Mafi yawan malamai, musamman mazhaban Shafi'iyya, sun tafi akan cewa za a fara da bismillah. Sun yi taujihat da yawa na hadisin cewa Anas ibn Malik ko ya yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan Sayyidina Abubakar da Umar, suna farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai riwayan da ba su farawa da bismillah, da bismillahir rahmanir rahim, amma mafi yawan malamai suka ce suna farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Anan ba yana nufin suna farawa da kalman alhamdulillahi rabbil alamin ba ne, yana nufin suna farawa da suratul Fatiha ne. Saboda haka babu hanin farawa da bismillah a cikin wannan riwaya. So matsala ce dai mai faɗi, amma hujja mafi ƙarfi na masu farawa da bismillah, shi kuma akli na masu farawa da bismillah mu kenan, shine idan wanda bai fara da bismillah ba sai ya ce ba sai an fara da bismillah ba, wanda ya fara da bismillah sai ya ce sai an fara da bismillah, to wanne ne salama a cikin ƙauli biyu? Wanne ne zaman lafiya? Ka fara da bismillah saboda ka sami na duka biyu, ko ba haka ba? Saboda wanda ya ce ba sai an fara da bismillah bai ce in an fara da bismillah an yi laifi ba. Shi ko wanda ya ce sai an fara da bismillah ya ce an fara da bismillah ba a cika ba. Ina fata an fahimta. So da haka sai ka fara da bismillah, sai ya zama ka sami duka biyu, ka sami matsayin duka biyun. An fahimta? Amma wannan ba matsala ce da ta kai ta haifar da saɓani ba. Ba ni ba na son saɓani akan irin waɗannan masail ɗin. Ijtihadi ne na malamai. Idan ka fara da bismillah.